A nan jihar Katsina, in ka cire Malam Abu Amar, waye ma wanda na je na ga magana Tinubu? Kuma Malam Abu Amar, in ana maganan malamai cikin jihar Katsina, malami ne, amma akwai manyan shi na sama da shi wanda su suka koyar da shi ma a jihar Katsina, wanda su wannan malaman da su aka je aka wankin zaman ma daman ba a cire shugaban hukumar zaɓe ba, ba za su yi tallar Tinubu ba. Ma dama ba zo aka rage masu cikin wannan ayyukan da suka lissafa ba, ba za su yi tallar Tinubu ba. Ma dama ba a zo aka yi maganin matsalar tsaro a ƙasa gabaki ɗaya ba, ba za su yi tallar Tinubu ba. Shin malaman nan da nake gaya masu wayan kansu ulama din majalisar in ta malamai, kaga suna tallar Tinubu? Ba su yi ba. Ko ba ka san su, ko a ce ba ka san su, kama ce suna bin gwamnati, wallahi har yanzu tun daga wannan magana da suka yi matsaya, har yanzu ba su yi tallar Tinubu ba. To mu ai idan ka gan mu gidan jarida ko na ina ne, ai ka san shugaban jam'iyyar PDP ai bai da wata magana da zai yi illa ya haɗa alkhairan jam'iyya ta. Kamar kwanaki Jargaba mun yi wata hira da kai, sai na ji wasu ma hawaya suke kira na, wai suna ce man wai gama da malaman makarantar da aka kora da sauransu. To amma na ba su ansa ta waya kuma sun gamsu. Idan suna magana wannan koran malaman makarantar da na gaya musu na ƙasa ne kan tsaro na jihar Katsina, gaskiya na gaya musu. Sannan idan suka ɗauka Malam Umaru Musa Yar'Adua sadda ya mulki, akwai kwamishina mace wadda ya tafi da ita saboda ƙwarewa aikinta, ba wai dan akwai karatun a kanta ba, amma saboda ƙwarewa aiki, working na aiki, har sai da ya shekara 8 da ita. Balle malamin makarantar da ya shekara 5 zuwa 10 yana koyarwa ka ce bai iya ba. Kuma akwai center wanda duk sati waɗanda malaman makaranta suke zuwa suna yin bita. Sannan idan ka kaddara akwai, muna da wata mata nan jihar Katsina, Turawa ne kawai ta bi kai aiki, amma wurin kaciya tana nan wurin Hilin Samji. Duk jihar Katsina wurin kaciya babu sama da ita. Akwai abin da ba akwai practical, Jargaba.
Wai me yasa, Jagal, ku da kun motsa suka gwamnati mai mulki ba ku barin ta sa gaban ta wajen
Ba magana suka gwamnati mai mulki bane, malam. A kori mutum 6,000 duk duniya, ba wai jihar Katsina, ban taɓa ganin inda aka yi wannan abun ba. A kori ma'aikaci 6,000, garin da ke da matsalar tsaro, a ce an kori ma'aikaci 6,000.
To wani sai ya ce wai in an mutum ba daidai bai tafi kotu mana.
In an je kotun yanzu, kotun jihar Katsina, idan an je kotun, mutumin da bai da abin da zai ce sha ko sana'a bai iya ba, ga Allah ya dogara, ga wannan aikin gwamnati ya dogara, idan ya je kotun Zariya, kotun ma kaɗai ba ta ishe shi ba.
Wani zai ce yanzu ya kamata ku mai da hankalinku kan hidimar jam'iyyar ku, ga jam'iyyar ku na fuskantar ƙalubale, gashi kuna son shiga zaɓe, ga kuma kuna sukan gwamnati. Ba ka gani ya kamata ku fara gyara gidan ku?
Wani ƙalubalen da jam'iyyar muke fuskanta daga bakin ka na ji shi. Jam'iyyar PDP tun daga sama har ƙasa ba ta da wani ƙalubale. Ban san wani ƙalubale yake cikin jam'iyyar PDP ba. Amma ita APC ƙalubale, ƙalubale, ƙalubale tun daga sama har ƙasa, ga yanan wanda ba za ta iya cin zaɓe ba.
Amma kana ganin duk ƙoƙarin da suke na haɗa al'amura da tarika da suke da ɗinke ɓaraka da sauransu, har za ku iya tunkara su kuma suke da gwamnati?
APC wani taro take na ɗinke ɓaraka? Kullum tana ƙara walgaza al'amura. Wani irin taro? Kar ka manta, jam'iyyar APC nan wa akwai Council Ulma'u, majalisa ta malamai, wanda su suka zo suka yi zama da shugaban ƙasa, suka yi zama da NLSA Malam Nuhu Ribadu, suka ce idan ba a cire masu kwamishinan zaɓe ba, ba za su tallata Tinubu ba.
Shugaban hukumar zaɓe?
Eh, shugaban hukumar zaɓe, ba za su tallata Tinubu ba. An cire masa shi. Wannan malaman da suka yi wannan magana, suka yi alkawari ya junansu, malaman nan akwai na ɗariƙa, akwai na Izala, akwai na Shi'a, akwai mabiya Alƙur'ani cikin malaman nan, akwai malamai na Yarbawa, akwai na Ibo, akwai haɗi da malamai na addinai mabambanta fa. Su suka zo suka tallata Muslim Muslim ina haika yanzu. Sannan suka ce na farko sai an cire masu shugaban hukumar zaɓe, sai an zo wasu ayyukansu manya-manya daga cikin ayyukansu an zo an rarrage masu wasu.
To yanzu me
Sai an inganta masa harkar tsaro a ƙasa gabaki ɗaya. Ba ma wai suna magana arewacin Najeriya ba ne, tun daga malaman sun shaye na ƙasa gabaki ɗaya ba a yi masu wannan ba. Shine kai yanzu har zaka ce wai jam'iyyar PDP ba waɗancan malaman tana ɗinke ɓaraka? Ta yana take ɗinke ɓaraka? Ta ƙima malamai abin da suke so. Kana tunanin wa'in malaman yanzu ba duniya ta sa masu ido tana suna kallo ba, ma Najeriya ba, duniya ta sa malaman nan ido tana kallon su, za su tallata Tinubun nan?
Amma wani ai zargi ne Ga malamai da yawa wasu suna fitowa suna
Koko. Wani malamai ne kace suna tallata Tinubu? Wani malami ne wanda cikin wannan manyan malaman wanda suka je suka kewaye ƙasar nan suka kawo Muslim Muslim ɗin nan, wani malami ne wanda kaje ya yana tallata Tinubu? Ka gaya man ɗaya ka bar sauran.
Babu shi. In dai manyan malaman da na sani ne, ni ban ga wani malami da ke tallar Tinubu ba.
To me yasa kake ganin wannan zargi na ƙin amincewa da waɗannan buƙatu da kake ganin sun je da ba a yi ba?
Wannan ka jira, waɗannan malaman da kake gani su ne ƙashin bayan Najeriya gabaki ɗaya. To mu mun gode ma Allah da hankalinsa ya karkata kan cewa APC nan ta gaza. Mu wannan shine godiyar mu ta farko da muka yi ma Allah, ya karɓi addu'ar mu, mu al'umman Najeriya da jihar Katsina baki ɗaya. Shi yasa ka ji duk da zan yi hira zan gaya ma a nan jihar Katsina Malam Dikko Umar da falle ɗaya zai yi. Daga wannan falle ɗayan bai ƙarawa, sabida an riga an gaji da jam'iyyar APC nan. Sun zo ba abin da suka tsina nama jihar Katsina nan illa yaudara da tura al'umma cikin goran da ba wahi jargaba.
Ta da ku ba yadda za a ce a yi muku daidai.
Kamar yanzu Yanzu idan ka ce, kamar yadda kai man tambaya, ka ce ga wasu malamai na suna tallar Tinubu a nan jihar Katsina, in ka cire Malam Abu Amar, waye ma wanda na je na ga magana Tinubu? Kuma Malam Abu Amar, in ana maganan malamai cikin jihar Katsina, malami ne, amma akwai manyan shi na sama da shi wanda su suka koyar da shi ma a jihar Katsina, wanda su wannan malaman da su aka je aka wankin zaman ma daman ba a cire shugaban hukumar zaɓe ba, ba za su yi tallar Tinubu ba. Ma dama ba zo aka rage masu cikin wannan ayyukan da suka lissafa ba, ba za su yi tallar Tinubu ba. Ma dama ba a zo aka yi maganin matsalar tsaro a ƙasa gabaki ɗaya ba, ba za su yi tallar Tinubu ba. Shin malaman nan da nake gaya masu wayan kansu ulama din majalisar in ta malamai, kaga suna tallar Tinubu? Ba su yi ba. Ko ba ka san su, ko a ce ba ka san su, kama ce suna bin gwamnati, wallahi har yanzu tun daga wannan magana da suka yi matsaya, har yanzu ba su yi tallar Tinubu ba. Shi kuma Malam Abu Amar da kake gani yana yin wannan, bai yi laifi ba. Siyasa ce ta shigo, malami zai shiga ya nemi abinci, ɗan kasuwa zai shiga ya nemi abinci, ma'aikaci zai shiga ya nemi abinci, kowa siyasa ce ta haɗa da kowa. Sai dai kash, maganar da ya ita ce wadda ya ce Sheikh Bola Ahmed Tinubu, nan ne nake ganin kaman an shiga gonar ilimi.
Amma
Kamar an shiga gonar ilimi ta nan wuraren.
Kafin kai nan, shi Malam Abu Amar, kamar yadda zan ta zama manema labaru, ba ya ce yana tallar Tinubu ba ne, a'a, yana nuna shi ra'ayin shi ne ga nagartar Tinubu, yana
Hayo, ni nan da na zo gidan jarida ka ba, nan da na zo gidan jarida ka ba ra'ayina nake faɗi ba na tallar PDP.
Yana ganin ko
Ra'ayin shi ne na tallar Tinubu. Ni ma ra'ayina ne na in yi tallar PDP, ba ka iya kare man shi. Ga ho bidiyo gidan jarida ka dora, ga mabambanta sun dora, kuma ni ban ga laifin shi ba. Ko ka ji inda na ce Malam Abu Amar ya laifi?
To amma babu inda ya hito ya shiga kafafen yatsa labaru wanda ya ce a zaɓi Tinubu, ai kaza ai kaza. Yana dai faɗin ra'ayin shi, matsayin shi na Malam Abu Amar.
Ya haƙuri da Allah. Ra'ayi, ita siyasar ma ba ta yiwa sai da ra'ayi. Idan ma mutum bai ra'ayin siyasa ba, ka isa ka sa shi siyasa ba.
Yanzu me laifin Abu Amar in ya ce in ya yi tallar Tinubu?
Eh?
Me laifin shi in ya yi tallar Tinubu?
A'a, wai da kake neman ka kare shi, ba maganar laifi ake
Je ka yayi tallar Tinubu, menene laifin shi misali?
To laifin ma kake so a kawo?
A siyasance me laifinsa?
Ai Laifinsa ma guda ɗaya ne. Malam Abu Amar babban malami ne. Sannan waɗancan majalisar ta malamai, majalisar in ta ƙoli, ga matsayarta. Ni in ce Malam Abu Amar ya jira ya ji in matsayin majalisar ta ƙoli ta malamai kan wancan zaman da suka yi na cewa ba za su yi tallar Tinubu ma dama ba a cire shugaban hukumar zaɓe ba, ba za su yi tallar Tinubu ma dama idan ba a rage masa wannan ayyukan ba, ba za su yi tallar Tinubu ba ma dama ba a inganta musu harkar tsaro ba a Najeriya gabaki ɗaya. Laifi ne shine guda ɗaya, akwai saman shi ƙololuwa malaman, ya kamata ya jira su kafin ya fara tallar Tinubu.
Ba ka gani Harkar siyasa harka ce ta ra'ayi, kana da damar kai ra'ayin wanda kake so, su ma malaman suna da damar su ra'ayin wanda suke so.
Na yadda malamai suna da damar su yi ra'ayin wanda suke so, amma ka sani da ɓangaren shari'a a Najeriya da ɓangaren malinta har yanzu ba su yi lalacewar da rabuwar kai ya shiga tsakaninsu ba. Ba su yi lalacewar da za a ce har yanzu ɓangaren shari'a da yadda kake gani ana cin nasarori sosai.
Yanzu wa ya ce
Inda ba ɓangaren shari'a da yanzu Najeriya ta wargaje.
Yanzu wa ya ce maka rabu?
Inda ba ɓangaren ilimin manyan malaman da yanzu ma ba Najeriya ita ma gabaki ɗaya, saboda ilimi abu ne mai girma.
Yanzu wa ya ce ma kansu ya rabu yanzu?
A'a.
Ai suna ci gaba da
Ai kai ka ce man wai mutum yana damar yin ra'ayin shi.
Bambancin ra'ayi ne aka samu na siyasa.
Ba Ɓangaren malinta, bari ka ji, ba bambancin ra'ayi na siyasa. Wannan kansul ulama din majalisar malamai ta ƙasa gabaki ɗaya tana tafiya ne bisa abu guda. Kuma ina ganin shi Malam Abu Amar yana daga cikin ɗaliban waɗannan malaman, wannan manyan na jiga-jiga. Ba magana bace wannan ra'ayi na siyasa. Ai ina ga ya kamata da ya ce magana Tinubu da ya kamata ya jira su waɗannan malaman. Ai malami ne.
Yanzu ya aje ra'ayin shi kenan sai abin da malamai suka ce.
Ba maganar ra'ayi bace shi ko ba maganar ra'ayi bace ta tare da shi.
Amma daga farko ka ce bai da laifi, yana da
Ba ra'ayi, ba maganar. Ai abin da yasa na ce ma bai da laifi, Ai da ka ci ka mace ne kana ganin kaman ko wani abin da na ce ma bai da laifi, amma kuma akwai shugabanci na malinta. Kuma na san malamai da biyayya tun daga bakin matakin farko har sama, malamai suna da biyayya. Ni na san wannan. Ko ba komi kila ni almajiri ne, ko na fara almajirtakan nan na bari, dan jarida.
Daga ƙarshe, menene saƙonka?
Ƙarshe, abin da nake so mutane su gane, na farko dai jam'iyyar APC ta gaza tun daga sama har ƙasa. Na biyu, mu gane cewa malaman nan su ma sun gane ta gaza har suka ɗauki matsaya. To ina bai ba da shawara ga ƙananun malamai na ƙasansu su yi biyayya ga wannan manyan malaman nasu, domin ƙananun malaman nan ba su san yadda aka yi manyan malaman in suka kamo mu APC nan ba, domin ba kowa ya asasa APC a Najeriya ba sai waɗannan manyan malaman. To kuma tunda har suka gano kuskurenta, suka ce a gyara wannan kuskuren, sana su ci gaba da tafiya bisa ita. To a bari a gani idan an gyara musu kuskuren. In ba a gyara ba, kai malami ƙarami ka yi biyayya wurin shugabanninka. Ina ga biyayya akwai nasara. Jargaba.